Sumama bin Usal wani jagora ne, shugaba daga cikin shugabannin Larabawa a zamanin jahiliya. Wa sayyidun min sadati Bani Hanifa al-marmuqin. Sannan kuma shugaba ne daga cikin shugabannin Bani Hanifa waɗanda suke masu daraja. Wa malikun min mulukil Yamama. Sannan sarki ne daga cikin sarakunan Yamama. Allazina la yu'sa lahum amrun, wanda ba a saba umarninsu. Ma'ana yana da faɗa a ji kenan. Talaka Sumamatu risalatin Nabi alaihi salatu wassalam bizaraya. Sumamatu bin Usal, Allah ya ƙara masa yadda, ya karɓi wasiƙar manzon Allah, amma ya karɓe ta a wulaƙance, wal iradi, da kuma bijirewa daga kiran da manzon Allah ya masa. Wa akhazatu al-izzatu bil ismi, sai wato ainihin zunubi ko kuma wato jin kai da takama ya ɗauke shi. Fa asamma uznaihi an sama'i da'awatil haqq wal khair, sai kunnuwansa suka rufe daga sauraren gaskiya da sauraren alkhairi. Summa innahu rakibahu shaytanuhu fa agharahu bi qatl rasulillahi. Daga nan shaydaninsa sai mashi huɗuba, sai ga babban abin da ya kamata ya kawai shine kawai ya kashe manzon Allah, kowa ya huta. Saboda shugaba ne shi, mai jama'a, mai runduna, mai kuɗi, ga kuma rundunar yaƙi, ga makamai. Dan haka shi abin da ya sa a ransa, shaidanin sai ya raya masa kawai ya kashe manzon Allah. Wa wa'ada da awatihi ma'ahu fada aba ya tahayyana al-fursa liqada'i ala nabi. Tun daga nan sai fara shirye-shirye, yana neman yanda zai samu wata dama domin ya kashe manzon Allah. Hatta asaba minhu jirratan wa kadat yatimmu al-jarimatu shan'a'u laula an ahada a amami Sumamatu sanahu an azmihi fi akhir lahazatin. Ya yi ƙoƙari sosai wajen yadda zai zama ya cika burinsa na kashe manzon Allah. Ya bi duk hanyar da zai bi, amma kun san manzon Allah, wallahu ya asimuka minan nas. Allah ba zai ba da dama a cutar da manzon Allah ba. Don haka ɗaya daga cikin ammominsa, mana ɗan uwan mahaifinsa kenan, to shi ya ƙoƙari ya hana shi daga wannan niyya tasa ta sharri akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lakin na Sumamata idza kana qad kafa an Rasulullahi salawatullahi alaihi fa innahu lam yakuffa an ashabihi. Sai dai duk da haka Sumamatu ya kame, ya haƙura, ba zai kashe manzon Allah ba, ya fasa wannan niyyar. Amma fa ya zara takobinsa akan sahabban manzon Allah. Haisu ja'ala yatarabbasu bihim hatta zakira bi adadin minhum wa qatalahu. Ya ringa bi masu kwantan bauna, ya ringa bin hanyoyin da zai bi, domin duk inda ji labarin sahabban manzon Allah sai ya yi ƙoƙarin cutar da su. Yana haka ya sa a samun wani adadi mai yawa na sahabban manzon Allah, sannan kuma ya kama su kuma ya kashe su. Sharra qitlatin, wato mummunan kisa, irin kisan da za a ce wato kisa na wulaƙanci, haka ya musu. Ya halatta jinin wato ainihin annabi, ya halatta jinin annabi. Wa a'lana zalika fi ashabihi, sannan ya bayyana haka a cikin afa ahdaran nabi alaihi salatu wassalamu damahu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya halatta jininsa. Jinin wa? Sumamatu bin Usal. Tunda yanzu abin nasa ya fara kashe sahabban annabi, to hukuncin wanda ya kisa shine shi ma a kashe shi. Dama kamar da aka sani, annabi bai taɓa yin kisa ba, bai taɓa sawa a kisa ba, a'a, sai dai in an zalunce shi ya ce a rama. Da haka tunda yanzu ya fara kashe sahabbai, annabi ce to ya halatta jininsa. Wa a'lana zalika fi ashabihi, sannan annabi ya bayyana haka a cikin sahabbansa. Ma'ana duk inda kuka ga Sumamatu ku kashe shi. Ina fata ana ganewa. Wa bainama kana Sumamatu fi ba'd tariqihi qariban min al-Madina. Wata rana Sumamatu yana tafiya a hanyar sa kusa da Madina. Nazalat bihi nazilatun lam taqa lahu fi husbani. Sai ga wani abu ya same shi wanda bai yi tsammani ba. Me ya same shi? Zalika anna sariyatan min saraya Rasulullahi salawatullahi alaihi. Wasu jama'a daga jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kanat tajusu khilal ad-diyar khawfan min an yudraqal madinata dariqun. Kamar da aka sani, annabi alaihi salatu wassalam duk wani tsari da ka gani ana yi ana cin nasara, sai an yi koyi da shi. Da haka annabi wato a tsarinsa akwai tsarin 'yan sintiri masu patrol.
Wanda suke zagayawa Madina da wajenta suna tabbatar da tsaro a yankin Madina. To da haka Annabi ya tura irin waɗannan masu zagayawa saboda ba da tsaro. To suna cikin haka kawai sai suka samu wato fa'asaratis sariyatu Sumamatu wa hiya la ta'rifuhu. Sai suka kamo jama'ar Sumamatu bin Usal. Ya fito da shi da jama'arsa, amma ba su san shi ne Sumamatu ba. Ina fata an gane. Domin da sun san shi ne, me za su yi? Za su kashe, saboda Annabi ya halatta jininsa. To ba san shi ba ne. Ina fata ana ganewa. Saka wa'atat bihi ila al-madinati wa shaddatu ila sariyatin min sawaril masjidi. Suka kai shi Madina, suka ɗaure shi a cikin ginshiƙi na masallaci. Muntaziratan an yaqifa an-nabiyul karimu bi nafsihi ala sha'anil asir. Suna jira Annabi ya zo ya ba su umarni ya za a yi da wannan wanda aka kamo ɗin nan. Wa an ya amara fi bi amrihi, Annabi ya umarci ko a kashe shi ko a sake shi. Ma'ana dai su sahabbai ba sa komai sai abin da Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam. Walamma kharaja an-nabiyyu alaihi salatu wassalam ila al-masjidi wa hamma bid-dukhul fihi ra'a Sumamatan marbudan fi sariyati. Lokacin da Annabi ya fito masallaci zai shiga masallaci, kawai sai ya gano Sumamata a ɗaure a cikin ginshiƙin masallaci. Faqala li ashabihi, sai Annabi ya ce: "Atadaruna man akhaztum? Kun san wa kuka kamo?" Faqalu: "La ya Rasulullah, ai ba mu sani ba ya manzan Allah." Faqala: "Hadha Sumamatu bin Usalin al-Hanafi." To wannan shine Sumamatu bin Usal al-Hanafi wanda na ce ku kashe shi in kun haɗu da shi. Da ma gashi yanzu ya zo hannu kun ɗaure shi. Sai Annabi ce: "To fa ahsinu asarahu, ku kyautata masa." Tunda ya shigo Madina gidan aminci, ya zo masallacin manzon Allah, to Annabi ya ce ku kyautata mishi. Sun maraja alaihi salatu wassalam ila ahlihi, sai Annabi ya koma zuwa ga iyalansa, wa qala, sai ce: "Ijma'u ma kana indakum min ta'amin, ku tattaro abin da yake a gurin ku na abinci. Wa ba'asu bihi ila Sumamati bin Usal, fa aika wa Sumamati bin Usal." Aka ɗauko abinci mai kyau aka kawo Sumamatu, ya ci ya ƙoshi ya sha ruwa. Sun ma'amara binaqati an tuhlaba lahu fil guduwi war rawahi. Annabi ya ce wannan taguwar tasa a je a tatso nonanta a ringa ba Sumamatu safe da yamma yana sha. Ma'ana bayan ya ci abinci kuma sai a bashi yogurt. Shine ma'anar ai. Ya sha saboda kyakkyawan mu'amala irin ta manzon Allah. Haka aka ringa yi mishi. Summa inna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam aqbala ala Sumamati yuridu an yastadrajahu ila al-islam. Bayan an yi wannan 'yan kwanaki ana ba Sumamatu abinci, ana ba shi nono yana sha safe da yamma. To Annabi sai ke son ya zo ya samu Sumamatu ya jarraba shi yaya ko zai iya shiga musulunci. Sai Annabi ya zo gurin sai ce: "Ma indaka ya Sumama, me ke gare ka ya Sumamatu?" Faƙala, sai ce: "Indi ya Muhammadu khairun, a gurina akwai alkhairi ya manzan Allah." Ya kira suna Annabi. Sai ya ce mashi: "Fa in taqatul taqatul za damin, idan ka kashe ni to ka kashe ɗan dangi." Ma'ana me yake nufi? Ba za a ƙyale shi ba shi ma. An gane? Sai ce: "Wa in tun'im tun'im ala shakirin, idan ko kai min ni'ima ka ƙyale ni to ka yi wa mai godiya." Ma'ana wanda in an mishi shi ma zai saka maka. Ya ce: "Wa in kunta turidul mal, in kuma kuɗi kake so ya manzan Allah, fasal tuqda minhu ma shi ita, duk abin da kake so ka faɗa za a baka." Abu uku kenan ko? In ka kashe ni ka kashe ɗan dangi wanda kisa na ba zai tafi a banza ba. Idan kuma kai min abu na kyautatawa to ka kyautata wanda shi ma zai saka maka. Idan kuma kuɗi kake so a baka, ka faɗi duk abin da kake so a baka, ni mai kuɗi ne. Ina fata ana ganewa. Fatarakahu Rasulullah, sai manzo Allah sallama ya ƙyale shi yaumaini, kwana biyu, saboda ya ga bai fahimci manzo Allah ba. Shi manzo Allah ba kuɗi yake so ba. Ina fata ana ganewa. Bayan kwana biyu ana bashi abinci, ana bashi abin sha, ana bashi yogurt yana sha. Annabi ya sake dawo ce: "Ma indaka ya Sumama, me ke gare ka?" Qala: "Laysa indi illa ma qultu laka min qablu, ba abin da na canza, abin da na faɗa maka ran nan shi zan ƙara faɗa. In ka kashe ni ka kashe ɗan dangi, in ka ƙyale ni kai min ni'ima ni ma zan maka, in kuɗi kake so zan baka." Fatarakahu Rasulullahi, manzala sai ya ƙyale shi har sai wata rana ta zagayo, Annabi ya sake dawowa ce: "Ma indaka ya Sumamatu?" Sumamatu ya ƙara maimaita abin da ya faɗa manzon Allah.
Faltafata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila ashabi, sai manzo Allah ya waiwaya gurin sahabbansa, wa qala, sai ce: "Itliqu Sumama, ku sake shi." La ilaha illallah. Sahabbai fa da yawa ya kama ya kashe, kuma yau gashi ya zo hannu da shi jama'arsa, amma annabi ya ce a bashi abinci, a bashi abin sha, a kyautata masa. A ƙarshe da ya ƙi musulunta, annabi ya ce a sake shi. Ina fata ana ganewa. Dan Allah, da a ce muna yin irin wannan mu'amala ta manzon Allah, za a samu kanmu a cikin wannan halin da muke ciki? Shi sa da yawan waɗanda suka musulunta a zamanin manzon Allah ba ta yaƙi suka musulunta ba, kyakkyawan mu'amala ce. Dan haka da aka ƙyale Sumamatu, gadar Sumamatu masjidar Rasulullahi, Sumamatu ya bi masallacin manzon Allah, wa madha, ya tafi, hatta idza balaga nakhalan fi hawashil Madinati qariban min al-baqi, sai dai tafi can bayan Madina kusa da Baqi, a inda ake binne sabon in sun rasu. Fihi ma'un, akwai ruwa a wajen. Ana kharahilatahu indahu, sai durƙusar da abin hawansa. Wa tadahara min ma'ihi, yayi tsarki, mana yayi wanka. Fa ahsana duhurahu summa ada adrajahu ila masjidi. Bayan yayi wanka ya nutsu, kawai sai tunani ya zo masa, kawai sai ya kwana, sai ya dawo masallacin manzon Allah. Amma in balagahu hatta waqafa ala mala'in minal muslimina wa qala, yana zuwa ya samu jama'an musulmi sai ce: "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." An ci riba ko ba ci ba? Sai ce: "Na shaida ba abin bautawa sai Allah, annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne." Sammatta jaha ila Rasulullahi wa qala, sai ya fuskanci manzon Allah sai ya ce: "Ya Muhammad, ya sayyidina Rasulullah," ya ce, "wallahi ma kana ala zahar al-ardi wajhun abghadu ilayya min wajhika." Ya ce: "Wallahi a doron ƙasa a da babu fuskar da nake ƙi irin fuskar ka, ya Rasulullahi." Ya ce: "Wa qad asbaha wajhuka ahabba alwujuhi kulliha ilayya." Ya ce: "Amma a yanzu fuskar ka duk duniya ba wanda nake so irin fuskar ka, ya manzan Allah. Wa wallahi ma kana dinun abghada ilayya min dinika. Babu wani addini, ina rantsuwa da Allah, da nake ƙi kamar addininka." Ya ce: "Fa asbaha dinuka ahabba dini kullihi ilayya. Amma yanzu addinin kai na fi son shi akan kowane addini." Sumamatu ya ci gaba cewa: "Wallahi ina rantsuwa da Allah, ma kana baladun abghada ilayya min baladika. Ba garin da nake ki irin garin ka Madina. Fa asbaha baladuka ahabbal bilad kulliha ilayya. Amma yanzu garin ka yafi kowane gari soyayya a zuciyata a gare ni." Ka manta fa sarki ne mai mulki, mai jama'a, amma yanzu ya fi son Madina akan me? Akan garinsu. Me ya kawo haka? Soyayyar manzon Allah. Saboda me? Kyakkyawan mu'amalar manzon Allah ita ta jawo shi. Ina fata ana ganewa. Sun ma'ardafa ƙa'ilan, sannan su gaba da cewa: "Laqad kuntu asabtu fi ashabika dama kamar lazi tujibuhu alayya." Yace: "Ya manzon Allah, haƙiƙa na kashe sahabbanka, na kashe sahabbanka. Yanzu menene ya zama wajibi in biya na diyarsu?" Faqala alaihi salatu wassalam, ga wata ƙarin mu'amala irin ta manzon Allah, sai ce: "La tasari ba alayka ya Sumamatu, ayyo ba wani tashin tashina a gare ka, ba ramuwa. Fa innal islam yajibu ma qablahu." Domin shi musulunci yana goge duk abin da aka yi kafin shi. Duk abin da kai kafin musulunci, kana shigowa musulunci ka zama sabo, eh, ka zama sabuwar haihuwa. Wa basharahu bil khair allazi katabahu Allahu lahu bi islami. Annabi mashi bishara da musulunci da Allah ya bashi da irin alkhairin da zai samu. Fam basadat asarir Sumamata, Sumamatu sai saki fuskarsa ya ji daɗi. Wa ƙala, sai ce: "Wa wallahi, wallahi la usibanna min al mushrikin abafa ma asabtu min ashabika, wala ab'anna nafsi wa sayfi wa man ma'i fi nusratika wa nusrati dinika." Yace: "Wallahi ya manzon Allah, abin da na yi wa addininka da sahabbanka na cutarwa, to zan zara takobina sai na wa mushrikai ninkin ba ninkin ɗin abin da na yi wa sahabbanka. Sannan ya ce zan sanya takobina da kaina don taimakon addininka da kuma taimakonka, ya manzan Allah." Sun maƙa da sannan sai ce: "Ya Rasulullah, ya manzan Allah, inna khailaka akazatni wa ana uridu umrata, fama za tara an af'ala?" Yace: "Jama'a ka sun kama ni ne, nayi nufin tafiya umara, zan je Maka in yi aikin umara. Yanzu me kake so in yi?" Ka ji taslimi ko?
Yanzu kuma ba shi da wani zaɓi fa sai abin da annabi ya ce. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amrihi. Dama shi mumini ba shi da wani zaɓi sai abin da Allah da manzansa suka ce yayi. Da haka to yanzu me kake so in ya manzo Allah? Fa qala alaihi salatu wassalam, annabi sai ce imil li ada'i umratika, ka je ka isar da umarka, walakin ala shari'atillahi wa rasulihi, amma fa a bisa shari'ar Allah da manzan Allah, ba irin ta da ba. Wa allamahu ma yaqum bihi min al-manasik, sai ba shi labarin ya koya mashi abin da zai tsaya a kansa na daga ibada da zai in ya je umara. Maza su mamatu ila la ilaha illallah. Allah saka wa annabi da alkhairi. Fakataba alaihi salatu wasallam ila samamata bi an yudlika lahum miratahum. Ya rubuta wasiƙa zuwa sumamata sai ka sakan musu a cigaba da ba su abinci fa dalaka. Kuma manzo Allah ba zai wannan. Ba fa irin cutarwa da ba su yi manzo Allah ba. Kuma ga dama ta samu zai rama, amma sai a'a, a ba su abinci. Zalla Sumamata bin Usal mamtadda bil hayatu wa fiyan lidini. Sumamatu matuƙar rayuwarsa ya ci gaba da zama mai cikawa ga addininsa, hafizan li ahdi nabihi, mai kiyaye alƙawarin annabinsa. Falam mattahaqa rasulu alaihi salatu wassalam bi rafiqil a'la, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, wa tafiqa al-arabu yakhrujuna min dinillahi zurafatin wa wahidanan, lokacin da mutane da larabawa da ƙabilu suka ringa fita daga addinin Allah ƙungiya ƙungiya da ɗaiɗaiku, wa kafa sumamatu fi wajhihi, sai sumamatu ya fuskanci fuskarsa, wa qala li qaumihi, ya ce wa mutanensa, ya bani hanifa, ya ku bani hanifa, iyyakum hadha al-amra al-muslim allazi la Nura fihi, ina hane ku da wannan al'amari na Musailamatul Kazzabi, duhu ne babu haske a cikinsa. Innahu wallahi la shaqa'un katabahu Allahu azza wa jalla ala man akhadha bihi minkum. Yace wannan wata shaqawa ce, rashin arziki ne da Allah ya rubuta shi a bisa wanda ya zama wato mafi shaqawa a cikin ku. Wa bala'un ala man lam ya'khudha bihi, jarrabawa ne kuma a bisa wanda bai karɓe shi ba. Sun maƙala sai ce ya bani hanifa, ya ku bani hanifa, innahu la yajtami'u nabiyyani fi waqtin wahid. Ku sani annabawa biyu ba sa haɗuwa a lokaci ɗaya. Wa inna muhammadan rasulullahi la nabiyya ba'dahu, annabi Muhammad manzon Allah ne, babu annabi bayansa. Wala nabiyya yushraka ma'ahu, sannan babu wani annabi da za su tarayya da shi. Sun makara alaihim, sai ya karanta musu wannan sura, mim tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-alim غافر الذنب وقابل التوب الشديد العقاب ذي الدو لا إله إلا هو إليه المصير. ثم قال، sannan sai karanta musu wannan aya, sai kuma ya ce aina kalamun lahi haza min qawlu musailamata, yaya za ka haɗa wannan magana ta Allah ghafir zambi wa qabil tawbi shadidil iqabi zid dawli la ilaha illa hu, sannan ka haɗa shi da musailamatul kazzabi da yake cewa wai an saukan mashi da aya ya bifidi'u niqimatin qin la sharabu tamna'in wala al-ma'i tukaddirin. Ayan musailamatul kazzabi kenan fa. In aka sauka da maza Allah aya sai ce shi ma an saukan masa, in aka ce mai aya sai ya jawo shirme. Wai a wannan ayar shi abin da ke cewa wai ya bifidi'u niqimatin qin la sharabu tamna'in wala lama'u tukaddi, ana hauka. Wai ita aya wanda ke cewa ya kai kwaɗo kana ta wanka a cikin ruwa, kai baka hana a sha ruwa kuma baka ɓata ruwa. Me za a fahimta a nan? Ai Allah cewa ya fatu bi suratin min mislihi, misalin Qur'ani. To wannan yayi misali da Qur'ani, to shine sai kawo masa ayar da Musailama ya kawo ayar Qur'ani. Yace mai hankali ya auna zaga abin ba ɗaya ba ne. Ina fata ana ganewa. Sun mana hara bi man baqi ala al-islam min qaumihi, ya ci gaba da wato tattara waɗanda suka musulunta manhaza sun man haza bi man baqiya ala al-islam min qaumihi, ya ci gaba da tattara waɗanda suka musulunta ga cikin mutanensa. Wa madha yuqatilu al-murtaddin, ya ci gaba da yaƙar masu ridda jihadan fi sabilillah, dan jihadi saboda Allah, wa ila li kalmatihi fil ardi, da kuma bayyanar da ɗaukaka kalmar Allah a bayan ƙasa. Jazallahu Sumamata bin Usalin anil islam wal muslimina khairan. Allah ya saka wa Sumamata bin Usalin da alkhairi a bisa aikin da yawa musulmi da musulunci.
Wa akramahu bil jannati allati wa'ida al muttaqun. Allah ya girmama shi wato ainihin da aljanna wanda Allah ya alƙawari ga masu tsoron Allah. Allah ya ƙara masa yadda. Allah ya ba mu albarkacin su. Nan za mu tsaya sai Allah ya kai mu na gaba, sati na gaba sai mu dora. Alhamdulillah.
Allah ya saka da
Fatiha salatul fati.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله رب العالمين.